Wato ƙauna da soyayya cikin ladabin miji da haƙoƙin miji akan matarsa. Shi wannan littafi littafi ne da yake kawo mana laduban da mace ya kamata ta ladabtu da su, an gane, da ga mijinta, da kuma haƙoƙi da yake kanta na mai gidanta, na mijinta. Shi za mu yau, za mu ɗora, za mu tashi alfasal sani ashara, fasali na 12, shine shafi na 90 daidai. Ya ce Asabar fil mawaƙif sa'abati. Ana buƙata, yana daga haƙƙin mai gida haƙuri a gurare masu wahala, a yanayi na rayuwa da aka ainihin danno aka taho da shi mai wahala. A irin wannan guraren, an gane, dole ne ya mace sai ta jure, ta yi haƙuri. Yin wannan haƙurin yana daga haƙƙi na mai gidanta. Almawaƙifa, yanayi da gurare daban-daban, an gane, ake buƙata ta yi haƙuri. Wannan haƙurin haƙƙi ne na mai gidanta. Ga su kamar haka. Ayyatu azzawjatul mu'minatu, ya ke mata aure mumina, ilami, ki sani, annal hayata zawjiyata, kin ga rayuwa ta aure, laysat da'iman wardiyatan muyassaratan, ba kullum irin kamar rayuwa ce ta wardi ba, turaren wardi, wai ba kullum a cikin ƙanshi ake ba. Muyassara, ba kuma kullum a cikin sauƙi take ba. A ce rayuwa aure kullum rayuwa ce ta kamshi da kamsasawa, shine ya siffata ta da cewa wardiyatan, wai ba rayuwa ce ta wardi, wardi fulawa mai kanshi, a ce kullum a cikin soyayya ake, a cikin fulawa mai kanshi ake, a cikin sauƙi ake. A bal tamurru bi mihanin, lallai rayuwar aure takan shuɗe da jarrabawa, bi mihani, jarrabawa, wa butilatin, da masifu da bala'ai. Allah yakan jarraba. Yau muna cikin koren ganyen, ana cikin ainihin wato koren fure, furen soyayya, ƙauna, soyayya, daɗi, gardi, jin daɗi. To akwai ne da zai kuma kutso kai na jarrabar Allah da zai yi ta masifu da bala'i. Wa yazharu fadl zawjati salihah, a nan ne falalar mace ta gari take bayyana, da ake ta nasiha, Allah yake tewa da annabin Allah da addinin Allah yake ta wa maza sa'awar mace ta gari. A nan za a bayyana, a nan falalarki za ta bayyana idan ke mace ce ta gari. Inda shada'idi, yayin masifu, wala masa'ibi, yayin wahalhalu na rayuwa, a nan ne, an gane, falalar mace ta gari yake bayyana. A nan ake gane mace ta gari, a nan kuma falalar take bayyana. Ina take bayyana, malam? Yayin tsananin rayuwa, yayin masa'ibi, wahalhalun rayuwa. Bisabari, a nan za a ga falalarta ta bayyana, saboda mace ce ta gari. Ta hanyar me? Bisabari, ta hanyar haƙuri, wa rida, da yadda da ƙaddara Allah, wa sabati, da tabbata akan haƙurin, wal ihsani, da kyautatawa mai gida. Wata da zarar bala'i ya Allah ya jaru mai gidanta, shikenan ba ta ƙara kyautata masa ba, an gane, ba za ta ƙara haƙuri da shi ba, sai masifu, sai bala'i, ƙarshe ma ta datse ainihin auren ta gudu. Wa yashtamilu hadha al-faslu, malam ya ce wannan fasali ya tattare ala arba'ati mabahitha, bincike huɗu za mu ji. Ma'ana zai tattauna mana, zai tattauna miki akan ainihin abubuwa guda huɗu. Al-mabahis al-awwal, bincike na farko, as-sabru ala faqrihi, haƙuri akan talaucin mai gidanki. Zai iya yi wasan da kuka fara rayuwar ba talauci, a cikin wadata aka fara ta, an gane. Zai iya wa daman can kuma an fara ta da talauci ma. Haƙuri akan talaucin mai gida, haƙuri akan talaucin mai gidanki, mijinki. Abu na biyu, as-sabru ala shiddatihi, haƙuri akan tsananinsa. Wataƙila kuma ba shi da haƙuri, yana da tsanani, mutum ne mai kaushin rai, mai kaushin ɗabi'a. To shi ma haƙuri akan wannan tsananin nasa za mu ji. Shi ne abu na biyu da za a tattauna a kai. Abu na uku, almabasu salisu, asabatu, kuma tabbata da juriya da haƙuri inda safarihi, yayin da ya tafiya, wagiyabihi, baya nan, yayin da mai gida baya nan, kun shaƙu da shi. Mala, akwai matsala, akwai wahalhalun rayuwa mala. Ai ga duk abin da aka bar miki zai iya karewa, an gane, kuma duk abin da aka bar miki da yake baki san yadda ake ba, nan da nan zaki iya kashewa ya kare, an gane. To in baki samu tabbata ba, zaki iya guduwa, zaki iya shiga wani yanayi mala, za a iya zige ki a ce ya gudu ya baki. Ga lamari na sha'awa, an gane, bujurowar sha'awar ya mace, dole sai kin daure yayin da baya nan, domin tafiya takan yi ta kama mai gidanki ta tsawon watanni, ta ma shekara.
Almabasin rabi, mabasi na huɗu, hidimatuhu, yi wa mai gida hidima, inda maradihi, yayin da ya kamu da rashin lafiya, wa kibarihi, da yayin da ya tsufa. Ke kuma sannan baki tsufa ba. Mafi yawa maza suna fara tsufa ne kafin mata, mafi yawa. Ban tsawayen nan mala. Don haka mabasi na huɗu, hidima, yi wa mai gida hidima yayin rashin lafiya, wa kibarihi, ko yayin da ya tsufa. Don so tari ya mace mijinta yakan riga ta tsufa. To akan wannan ɗaya bayan ɗaya za mu zo. Bari mu fara da na farko. Almabasil awwal, mabasi na farko ya ce as-sabru, juriya da haƙuri, ala faqrihi, akan talaucinsa. Ayyatu zawjatul mu'mina, ya ke wannan mata aure mumina, al-faqru, ki sani talauci, ibtila'un min Allah, jarraba ce daga Allah. Wa wani wanda yake son talauci, yamtahinu bihi ibadahu, da Allah yake jarraba bayinsa da talauci, liyanzura, dan ya ga, a yasbiruna, shin za su yi haƙuri, am yajza'una, ko za su yi ta ƙorafi? Shine ko za su gaza haƙuri su yi ta ƙorafi. Wa qad yakunu zawjiki, mijinki zai iya zama ke ma fi halin, a wani yanayi, min qillati zatil yadi, na ƙarancin abin hannu, wa dhiqil aishi, da kuncin rayuwa. Fa kuni lahu aunan, ki zama mai taimako gare shi, alal bala'in, akan wannan bala'in da Allah ya jarabe ku na talauci. Wa sanadan, ki zama majingina gare shi, madogara gare shi, fi shiddati, a yayin tsananin kuncin rayuwa. Wala takuni alaihi thiqilan, kar ki zama mai ƙara man nauyi. Ga talauci sannan ki ƙara man nauyi, wa hamman, ki ƙara man bakin ciki. Kar ki zama daga cikin masu ƙara man nauyi da ƙara man bakin ciki. Babu, amma kullun cikin ƙwarzaba, kullun cikin juriya. Ke ba za ki jure ba, ta kowace hanya, ta kowane yanayi, ke lallai sai an baki. Ne magana ba da shi, to ina ruwa na ni, ka buga je kai sata mana, ka buga je. Kar ki zama mai wannan bala'i ne. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa dan ya ƙara tabbatar miki da ya ce talauci jarraba ce ta Allah, bayin kansa ba ne, ba wanda zai da talauci a rayuwarsa. Allah yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in, lallai ne sai mun jarrabe ku da wani abu, min al-khawfin, na tsoro, wal ju'in, da yunwa, sai ya ce wa naqasin min al-amwali, da tawaya daga dukiya, shine talauci din, wal anfusin, da tawaya na rayuka, mutuwa kenan, wa samarati, da tawaya na amfanin gona, 'ya'yan itaciya na amfanin gona. An gane, a yi fari, ka shuka din ma a yi asara. Mijin nakin zai iya zuwa manomi ne, ya je ya noma, amma duk abin ya ƙone, ya asara, ba a samu ba. Ruwa ya zo ya ambaliya, daga gare shi ne? Allah ne kawo jarrabar. Wa Bashir sabirina, sai Allah ya ce aiwa masu haƙuri bishara, maza da mata ake nufi nan. Wa Bashir sabirina, aiwa masu haƙuri bishara akan waɗannan abubuwan da muka jarrabe su da su na firgici, ga Boko Haramun, ga kidnapping, ga 'yan daba, an gane, ga suke duk dai gashi nan malam, ba nutsuwa a rayuwa malam, ga yunwa, an gane, ga lalace tattalin arziki, ga talauci, ga mace-mace, an gane, ga rashin amfanin gona. Allah ya ce in kuka yi haƙuri, ne muku bishara da gidan aljanna, ai muku bishara da gidan aljanna. Fajala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya sanya naqasal amwali, tawayar dukiya, min a'azami abwabil ibtila'i, yana daga mafi girman babi babi na jarraba. Yace kuma wa Bashir sabirina, aiwa masu haƙuri bishara, ala zalika, akan wannan tawaya ta dukiya din, bil bushra al-uzma, da bishara mai girma. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da ainihin yanayi da kuncin rayuwa na rashin abun hannu, an gane, yayi haƙuri. To matarsa ma ta haƙuri, duk an muku bishara da babban arziki. Wa an Suhaibin, an karbo daga Suhaib radiyallahu anhu ya ce annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce ajaban li amril mu'mini, kai abin mamaki ga lamarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khairun, kai duk mumini komai nasa alkhairi ne, mumini ne kadai yake da wannan. Walaysa zaka li ahadin, ba wanda yake da wannan falala a ce wai shi mumini komai nasa alheri ne, illa li mumini, sai mumini. Ga abun, in asabatu sarra'u, idan farin ciki ya samu mumini, shakara, zai gode, fa kana khairan lahu, alheri ne gare shi. Wa in asabatu darra'u, idan talauci, rashin lafiya, kaga na kayi ya same shi, sabara, zai jure in dai mumini ne, fa kana khairan lahu, hakan sai ya zama alheri gare shi. Sai yasa ga ce mumini komai alheri ne gare shi. To.
Falmuminatu sadiqatu, to duk mumina mai gaskiya a imaninta, tasbiru, to za ta rinka juriya, ta rinka yin haƙuri, ma zawjiha, tare da mijinta, fi dhiqihi, a yayin kuncinsa, wa faqrihi, da talaucinsa, kama tashkuru ma'ahu, kamar da take godewa Allah tare da mijinta, fi ginahu, yayin da yake cikin wadata, wa sa'atihi, da walwala da buri da fantamawa na rayuwa. Fala ta taghayyara mawaddata, ba ta canja soyayyarta. An gane, bi ta gayyara hali, da canjawar halaye. Duk mumini, duk mumina mai imani na gaske haka take, ba ta canzawa don rayuwa ta canza, shikenan soyayya ta canza. Wala yad'ufu wafa'uha, cika alkawarinta na biyayya ga mai gidanta da riƙe mai gidanta da tabbatar da soyayya baya yin rauni inda nuzulil bala'i, yayin da bala'i ya sauka. Mumina kenan ta gaskiya. Ayyatu zawjatul karima, yake wannan baiwa Allah, yake wannan mata aure mai mutunci, mai karamci, mai daraja a wajen Allah. Inna minan nisa'i, daga cikin mata akwai man sabarna, waɗanda suke haƙuri, ma zawajihinna, tare da halayen mazajensu, tare da mazajensu, fi halil faqri, a halin talauci, wa diqin, da kuncin rayuwa. Fafata Allahu lahunna abwabar rizqi, kuma sai ki ga nan gaba Allah ya buɗe musu hanyoyi na arziki, min haythu la yahtasabna, ta inda matan nan ba su taɓa zato ba, ba su taɓa tsammani ba. Fasarat hayatuhunna, sai ki ga rayuwarsa ta zamo ba'da al-usri yusran, ta zama mai sauƙi cikin wadaƙa, cikin fantamawa bayan kuncin rayuwa. Wa ba'da dhiqi farajan, sai ki ga an samu buri bayan kuncin rayuwa. Wa minan nisa'i, daga mata kuma, man jarna, akwai masu ƙorafi, akwai marasa juriya, marasa haƙuri. Fa zalzalna biyutahunna, sai su gigita gidan, su girgiza gidan saboda rashin haƙuri da bala'i. Wa bayyana hasanatihinna, sai su tozartar da duk kyawawan ayyukan da suka yi a baya, saboda yanzu an shiga yanayi na talauci. Fasurna, sai kiga sun zamo sababan sababi fi nufuril azwaji, wajen gudun, wajen kyamar mazajen nasu, sai mazajen su ma su kyamace su, su ji gaba da ba sa ƙaunar su. Wadda ya ila ishra, sai kiga zaman take wannan malam ya tozarta, ƙarshe a sake ta, ƙarshe tana da yaya, ta tafi ta bar yayan, yayan su tozarta, su wulaƙanta, in ta tafi zartu can ma a sha wahala. Tazakkuri, ki yi tunani ya ke baiwar Allah, annar rida ki bil qalili, yadda ki da kankanin rayuwa, wa sabaruki wa sabaraki, da haƙurinki, alal hirmani, akan rashi, ya ja'aluki, zai sanya ki kabiratan, babban mace, fi aini zaujiki, a idan mai gidanki. Wa sababan, hakan kuma zai zama sababi lidawami mawaddatihi, na dawwamar ƙaunar mai gidanki a gare ki. Farubba kalimatin sabiratin, da yawa kalma ta haƙuri, minki, daga gare ki, tunsihi, da za ta mantar da shi, humumar duniya, bakan cikin duniya. Wata kalma da ke kanki za ki lallashe shi, ya ce mai gina kar ka damu fa, talan sai labari, rayuwa ba ta zama waje guda, ai haka rayuwa Allah, haka rayuwa take, ai al-ayyamu duwalun hiya al-ayyamu, an gane ko? Eh, ita rayuwa haka take, sai ki ta mantar da shi duk bakin cikin duniya. Wa rubba imtisamatin, da yawa murmushinki, radiyatin, da kike nuna gamsuwa da yarda da halin da yake ciki, tabtahu lahu abwab al-amali, sai ta buɗe mara kofofin buri a rayuwa, ya rinka fatan cewa nan gaba zai samu wadata, ko an gane, ya ƙara zage dantse, ya ƙara fita nema, ya ƙara nema, kuma kiga Allah ya bayar. Fa ya ayyatu al aqilati, ya ke baiwar Allah mai hankali, ijali sabaraki, ki sanya haƙurinki, ala faqrihi, akan talaucin da mai gidanki yake da shi, qurbatan lillahi, ki mai da shi ibada ne, ki mai da shi kusanci ne zuwa ga Allah. Wa tasbil ajra, ki nemi lada, indahu, a wajen Allah, da wannan juriyar da kika yi. Wasbiri, ki yi haƙuri, sabara la kirami, haƙuri fa na masu mutunci a duniya, ba haƙurin da wai kina yi akan dole ba ne, kowa ya san akan dole kike haƙuri saboda masifar ki da bala'in ki. A haƙuri na karamci, haƙuri na alamun damuwa babu ainihin babu shi a fuskar ki ko a rayuwarki. Fa inna duniya za'ilatun, Domin ki sani ita duniya fa mai gushewa ce. Wala akhiratu, lahira, khairun wa abqa, ita ce alheri kuma ita ce wanzajiya. Wa ma inda Allahi min algina was sawabi, abin da yake wajen Allah na wadata da lada, a azamu, shi yafi girma, wa ajmalu, shi yafi kyau. Wannan shine dan takaitaccen bayani a wannan fasali na ainihin farko da ya ce za mu tattauna akan haƙuri akan talaucin mai gida. Ki sani yana daga haƙƙinsa, kuma gashi an gaggaya miki irin shawarwarin da in kika bi, malam, alheri ne gare ki. Anan za mu tsaya, sai mu tashi mabasi na biyu, as-sabr ala shiddatihi, haƙuri akan tsananin rayuwar mai gidanki idan mai gidan naki yana da fushi ko yana da tsanani. Sai gobe idan Allah kaddara mana za mu dora. Allah ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu.